Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Biyo bayan umarnin wata kotu na yin amfani da katin zaɓen wucin gadi, yanzu haka dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce shiri ya yi nisa wajen ɗaukaka ƙara kan wancan hukunci. Daidai lokacin da kotun kolin ƙasar nan ta umarce hukumar zaɓe ta ƙasa da ta maye sunan Malam Ibrahim Shekarau da sunan Sanata Rufa'i Sani Hanga kan wanda ya lashe zaɓen kujerar Kano ta tsakiya. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wata ganawar sirri da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau, ganawar da wasu 'yan siyasa ke yi mata fassara daban-daban.
Ba wanda ya zo ya tunkare mu ko aka ce mu zo a yi harkar nan da mu.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan umarnin kotu na yin amfani da katin zaɓen wucin gadi a ranar 18 ga wannan wata, yanzu haka dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta fara shirye-shiryen ɗaukaka ƙara game da wancan hukunci. Cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, INEC ta ce ta fara yin nazari kan matakan da za ta ɗauka wajen ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin. A Alhamis ɗin da ta gabata ne dai wata kotu ta umarci hukumar zaɓe da ta bayar da dama ga masu katin zaɓen wucin gadi wajen kaɗa ƙuri'a a ranar 18 ga wannan wata. Gabanin jin yadda za ta kaya dai, bari mu dawo batun nan na kujerar sanatan Kano ta tsakiya, wadda a wannan rana kotun kolin ƙasar nan ta umarci hukumar zaɓen da ta maye gurbin sunan Malam Ibrahim Shekarau da na Sanata Rufa'i Sani Hanga na jam'iyyar NNPP. Yayin yanke hukuncin da mai shari'a Justice Uwani Abba Aji ta ce kotun ta amince da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi a baya, inda ta umarci INEC da ta amince da Rufa'i Sani Hanga a matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP na Kano ta tsakiya a zaɓen da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Idan za a iya tunawa dai, hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ayyana Malam Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya samu nasara a wancan zaɓe, kasancewar ta ki amincewa da janye sunansa da ya yi a matsayin ɗan takarar NNPP tun da farko, bayan da hukumar ta ce an kawo mata sauyin sunan ne a ƙurarren lokaci. Yanzu haka dai Sanata Rufa'i Sani Hanga shi ne zababben sanatan Kano ta tsakiya, wanda hakan ta bayar da dama ga mai magana da yawun sanatan Ibrahim Abdulhamid na Madobi, wanda ke cewa ba su yi mamakin wancan hukunci ba duba da yadda suka cika dukkanin ka'ida.
Allah ya sani ba mi mamaki ba, mun zaci adalci daga kotun koli a yau, domin abinda mutane da yawa ba su sani ba, mun tabin wannan mas'ala tun daga matakin babban kotun tarayya a Abuja, muka yi nasara, muka tafi kotun ɗaukaka ƙara, muka yi nasara. Amma duk da haka hukumar zaɓe ta ƙi canza sunan Malam Ibrahim Shekarau ta sa sunan mai girma Sanata Rufai Hanga. Aka zo har aka shiga zaɓe, da kanta ta tafi kotun koli ta hukumar zaɓen, duk da dai akwai zarge-zarge na wata kutun gwila daga musamman nan jihar Kano akan ita wannan kujera. To amma da suka tafi kotun koli sai muka gode wa Allah. Yau irin abubuwan da kotun koli ta faɗa da hujjoji da ta kafa wanda take nuna hukumar zaɓe ba ta yi daidai ba, ai su ne abubuwan da muka sha faɗa a baya, kuma mun zaci haka domin muna tare da masana shari'a, mun karɓi shawarwari ta kowane fanni.
To yanzu kenan ƙofa a buɗe take da ɓangaren shi Sanata Rufai Sani Hanga da ɓangaren shi Malam Ibrahim Shekarau a yi aiki wala Allah don ciyar da al'umma gaba.
To ai dama ita siyasa gaba ɗaya, in dai ba dan yanayi na zamani da aka samu wasu 'yan haram ba, 'yan san rai wanda stiyari ya ƙwace musu na mota suka da siyasa saboda suna ganin ita ce mai saukin shiga ba, me zai hana mu zauna mu ci gaba da aiki da Malam Ibrahim Shekarau? Ai babban burin mu shine jihar Kano ta ci gaba da Najeriya gaba ɗaya, a fitar da al'umma bisa ƙoƙari da yankin da suke ciki. Da haka mu ba mu da wata matsala, ko gobe Malam Ibrahim Shekarau musamman ya nemi ya da jam'iyyar NNPP, na tabbatar jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai karɓe.
Ibrahim Abdulhamid na Madobi kenan, mai magana da yawun zababben sanatan tsakiyar Kano Sanata Rufa'i Sani Hanga. Kuma da haka za mu dawo.
Al'amuran siyasar Kanan, musamman batun zaɓukan da ake tunkara na gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha. Farawa da matashi Muttaka Rashin na jam'iyyar APC, wanda ke cewa yanzu haka babu sauran wake da shinkafar siyasa a wannan jam'iyya.
Mu a mazauninmu na 'yan jam'iyyar APC, waɗanda muke 'yan kwamitin koli na jam'iyyar APC, musamman masu magana a kafar yaɗa labarai, Tinubu Gawuna Garo 2023, mu muna goyon baya jama'a su fito 100% su zo su zaɓi Gawuna da Garo a jihar Kano. Duk wanda yake tunani ko wani ya ɓata masa ko wasu suna cewa da kai da babu kai, mu muna kira da al'umma da dukkan wani ɗan jam'iyya da wanda ma ba ɗan jam'iyyar mu ta APC ba, mutanen gari su duba nagartar ɗan takararmu Nasiru Yusuf Gawuna da mataimakinsa Murtala Garo akan su zaɓe su 100%. Hanya ce ɗoɗar da yardar Allah za a samu ni'imomi da wasu ci gaba masu ɗimbin yawa a jihar Kano.
Wato yanzu kenan kun dawo tallan jam'iyyar APC, wanda a baya da an je kuna maganar fa da wahala ba a taka bakin faranti.
Maganar da muka yi a wancan karan akan zaɓen 'yan majalisun tarayyar mu ne da sanatoci, saboda ba su
Ku ne waɗanda kenan ake zargi da kada 'yan majalisar ke.
Maganar da aka yi, ba wanda ya zo ya tunkare mu ko aka ce mu zo a yi harkar nan da mu, ba a tunkare mu ba daidai da sakan ɗaya. Ƙarshe ma ce aka ce da mu da babu mu za a ci zaɓe successfully tun da aka yi mana haka.
Kenan kuka yi abin da kuka yi, kuka je kuka kada su.
Shi yasa muka yi haka, muka kira da al'umma su zo su yi antifati. To yanzu an yi kiran mu 100%, an zauna da mu, an ce wannan kwamitin kolin na jam'iyyar APC na masu magana a kafar yaɗa labarai na Tinubu Gawuna Garo akan mu tsaya tsayin daka mu ƙara tallan mai girma Nasiru Yusuf Gawuna akan nagartarsa 100%, kuma mun tabbatar da babu wani ɗan takara da yake sama da shi. Waɗanda suka yi kira a wancan karan suka ce da kai da babu kai, ko a'a mutum ya je ya ɗauko ta fasinar rigima wadda take a waje ya kata cikin jam'iyya, to ba shine shugabanci ba. Mu mun faɗa, mun ƙara faɗa, mu 'yan jam'iyyar APC ne, babu ɗan da ya isa ya kore mu daga cikin jam'iyya.
To amma kalaman na Muttaka Rashin na zuwa ne a gabar da Honorable Bashir Sanata na jam'iyyar NNPP ke kalaman hankali da rami dangane da zaɓen 18 ga wannan wata.
Wannan ɗage zaɓe da aka yi, Allah ya sa ya zama alkhairi ga jam'iyyar NNPP, Allah ya sa kuma ya zama sanadiyar tabbatuwar Excellency Abba Gida Gida a matsayin gwamnan jihar Kano. Sannan muna ƙara jan hankali da kuma kira ga iyayenmu limamai da malamai da mahukunta da lallai ya kamata su tsawatarwa wa'annan jami'an gwamnatin da ba su iya taimakon al'umma wajen sauke nauyi da alƙawarrukan da suka yi wa al'umma ba a san da suke mulki, ba su iya yin abin alherin da za su yi tawassuli da shi yan su zo su tallata wa jama'a cewar mu muka yi muku kaza, muka yi kaza, muka yi kaza. Duk da suna gwamnati ba su da abin da za su yi talla da shi, sai da suka ga zaɓe ya zo sannan suka je suka samo wasu atamfofin su roba suke bin mutane gida gida da wasu kayan abinci wanda ni ban ma gama yadda da ingancin su da nagartar su ba. Aka zo ake kawo mutane ana cewa wai su rantse da Alƙur'ani kan cewar wai za su zaɓi jam'iyyar APC. To su sani Alƙur'ani babban kundi ne, shi yasa aka ce la yamassuhu illa al-mudahharun. Bai kyauta a ce ana wasa da Alƙur'ani ba. In su sun rantse da Alƙur'ani ko iyayen gidansu sun yi akan ba za su ci amanar al'umma ba, za su riƙe amanar dukkan 'yan ƙasa, sun gaza riƙe wannan alƙawarin da amana, sun zo suna wannan, to bai kyautu kuma su koyarwa da mutane 'yan baya har ya zama nemi ya zama sunnar rayuwa cewar kan abin da bai kai ya kawo ba sai an rantsar da mutum da Alƙur'ani.
Amma Bashir Sanata, a ina kuka samu wannan labarin misali?
Ai abu ne da ya zama ruwan dare gama duniya, ana bi kai ma unguwarku ta Ja'in inda zaka je ka taɓa alli, watakila an je gidan masu rangwamen gata da ya kamata a ce gwamnati ta karfafe su, ta taimake su, ta gina iyalansu sun zama mutane kamar yadda jagora Kwankwaso ya ɗauko waɗanda ba 'ya'yan kowa bai mai da su kowa. Duk ba su iya yin wannan abun ba, sai a die minute yanzu an zo za a yi zaɓe, ana bi gida gida ana ba su taliya ƙwaya uku ko atamfa wata mai arha da bata fi ₦1,000 ba, ana cewa wai sai kin rantse da Alƙur'ani kan zaki zaɓi Gawuna sannan za a baki. Wannan abin ya zama kamar wasa ake yi da Alƙur'ani babban kundi. Muna jan hankali, muna kira su sani Alƙur'ani ba a saukar da shi don wasa ba, an saukar da shi ne domin ya zamanto shiriya kuma ya zamanto abin girmamawa gare mu, ba abin wasa ko izgilanci ba.
Honorable Bashir Sanata kenan, jigo a jam'iyyar NNPP Kano. To sai dai a wurin ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya shigo wannan fili ne da martanin siyasa ga wasu ahalin jam'iyyar ta NNPP.
Shi yasa muke gode wa Allah da Allah ya yi mu muke iya riƙe mutuncin mu, muke riƙe darajar mu. Duk mutumin da ya mana alkhairi muke ƙoƙarin ya zame mu saka masa. Wayannan bayin Allah ka ga Yangu Yangu, Dan Diran Minjibir da Yusuf Bosho, ba abin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai Musu ba. Ba abin da gwamnatin jihar Kano ba ta yi musu na alkhairi ba da karamci, amma mutanen nan iri-iri suka yi butulci, suka bar wannan tsarin, suka tafi tsarin da ya zama kusan tsarin faɗuwa ne.
Amma a ce musu tsarin faɗuwa, duba da anya da faɗuwa ko za su koma wannan tsarin?
Wallahi ba za su, in mun yi gwamnati wa'annan mutane na tabbatar maka ba za su dawo wannan gwamnatin ta musu ce za su zo su sake yin tafiyan ba. Mu muna neman mutane masu alƙawari. Ka ga yangu yangu babu alkhairin da gwamnatin jihar Kano ba ta yi masa ba. An yi masa SSA, yayi mota, yayi gida da a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ka ce Gwani Alharuna Makoda ne ya maka, Gwani Alharuna Makoda a wace gwamnatin ya maka? Bai maka a kuɗin sa na kasuwa ba, bai maka a kuɗin sa na da yake harkokin sa ba, a cikin kuɗin gwamnati ya ɗauko ya maka. Wayannan abun muke gaya muku. Shi kansa dan diran Minjibir da yake wannan maganganun da yake yi, damar da ya samu ta APC Media Forum ba abin da bai yi ba. Da haka mu karimai ne, jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ta alkhairi, ba a taba gwamnatin da ta yi mukamai na alkhairi aka samu dama irin gwamnatin jam'iyyar APC ba. Da haka ku tafi, dama muna ta addu'a Allah ya fitar mana da mutanen da ba su zama alkhairi a gare mu ba, waɗanda ba sa tafiya da mu tsakani da Allah. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, duk da maki da masoyi da waye gaba ɗaya shi bai ɗauke su wani abu ba, mutane ya ɗauke su musulmai. Amma ina tabbatar muku da cewa mai girma mataimakin gwamnati Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan Kano, zai ci gwamnan jihar Kano, zai yi nasara, zai taimaki al'ummar jihar Kano, zai taimaki Kano, zai taimaki malamai, zai taimaki sarakuna, zai taimaki al'ummar jihar Kano talakawa, zai taimaki iyayenmu dattawa, kuma zai taimaki matasan da suke jihar Kano. Shi yasa muke roƙon Allah, 'yan kasuwa sun fahimta, musamman kasuwa ta Kantin Kwari, fahimta da suka yi Kwankwasiya, Kwankwasiya ba alkhairi bace ba, da haka ba za su yi ta ba saboda mummunan nufin da suke da shi a kansu na maganar rushe-rushen da za su yi mana a kantinan kasuwar Kantin Kwari.
Ambasada Mansur Haruna ɗan Dagwa kenan, hadimi ga ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma batun ɗage zaɓen ya bayar da dama ga wakilin Gwale a zauren majalisar dokokin Kano, wato Honorable Yusuf Suleiman Babangida Dawo Dawo, wanda ke kira ga mabiya jam'iyyar APC wajen ƙara zage damtse na tallan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Wannan ƙarin sati ɗaya da aka samu, sai mai addu'ar Allah ya sa ya zamanto haka shine mafi alheri. Amma dai kafin mu samu wannan sanarwa, mu a jam'iyyar mu ta APC mai alamar tsintsiya mun gama dukkanin shirye-shiryenmu don shiga zaɓen da kuma lashe zaɓen. To amma kamar sha'ani ne na biki, wani sa'in sai an yi an gama zaka tuno baka aika da wani goron gayyata ba. Da wannan nake ƙara kira ga 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC da lallai mu ƙara duba shirye-shiryen da muka yi, mu sake zage dantse, mu sake yin maimai mitishi bi maimai. Wannan sati ɗaya da aka samu ƙari, sati ɗaya ne na ƙarin aiki. Kada mu sakankance, kada mu miƙe ƙafa, sai mu ta aiki, mu bi ƙuri'un mu saƙo da lungu, gida gida, mu tabbatar ƙuri'un mu suna kan layi, mu tabbatar mun ci gaba da tallata hajar ɗan takararmu na gwamna, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo, da kuma 'yan takarkarinmu na majalisun jiha guda 40 waɗanda su ne masu inganci, wanda su ne al'ummar jihar Kano za su zaɓa a wannan zaɓe na ranar 18 ga watan March idan Allah ya kai mu. Don haka ina sake kira a gare mu baki ɗaya da mu sake zage dantse, mu ci gaba da aiki ba dare ba rana har sai wannan rana ta yi, mu kaɗa ƙuri'unmu, mu kasa, mu tsaya, mu raka, mu tabbatar an tabbatar mana da mutanen da muka zaɓa, wato 'yan takarkarinmu na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya a wannan rana idan Allah ya kai.
Wakilin Gwale kenan a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo. Muleka jam'iyyar SDP mai doki, inda muka jiyo ɗan takarar majalisar jiha na wannan jam'iyya a ƙaramar hukumar Ungogo, wato Honorable Jamilu Abdulsamad Nasidi, na tabbatar da cewa yana nan a batun takararsa, tare da martani ga waɗanda suke cewa ya janye takarar tasa.
Kamar yadda nake ji ana jita-jita wai na bar jam'iyyar SDP na ajiye takara ta majalisar jiha, a'a, kamar yadda Bala Muhammad Gwagwarwa yake takararsa, ni ma ina nan ina takarata ta majalisar jiha.
Wai wala Allah ko an ji ana shinshina wata jam'iyyar ne, wala Allah aka jiyo irin wannan kalamai?
To ai mu'amala dai a siyasa ba wani abu bace, tunda ai siyasa ba gaba bace, amma kawai kamar dai yadda kuke gani, insha Allahu muna nan mun daura damara, in Allah ya yarda sai mun dawo da dan majalisar da yayi shakulatin bangaro da al'umma Ungwaggo gida, insha Allah, wanda yake ci yanzu.
Batu ake na fa jam'iyyar tako kamar wai ruwanta bai isa alwala ba. Anya kana ganin an shirya karawa da waɗannan manyan jam'iyyu?
Karka damu, ina kallon cewa a yanzu mutane suna kallon wane ne zai kula da al'amarinsu, wane ne ya damu da su, wane ne yake kawo abubuwa muhimmai wanda zai kula da rayuwar al'ummarsa, ba wai batun jam'iyya ba. Misali, to ina kallon kamar irin yadda mutane suke kallon siyasa yanzu, yadda abin ya Fara canzawa. Da sai a ce sai a jam'iyya mai gwamnati ko kuma jam'iyya da take ta adawa. A yanzu abin da ya kamata dama mutane ya kasance sun kalli cewa jam'iyyar da ta fidda mai quality ita ce babbar jam'iyya.
Wai misalin wai in muka yi waiwaye abin da ya faru a zaɓen shugaban kasa da sanatoci da 'yan majalisar tarayya, baka ganin kamar shine wala'alla zai faru a shi wannan zaɓe na gwamna da 'yan majalisar jihohi?
Muna wa Allah kyakkyawan zato, in Allah da Allah zai tabbatar mana da wanda suka zama alkhairi a wannan jiha ta mu baki ɗaya insha Allah.
Wala'alla idan ba fata ake ba a kai ga samun nasara ba, za a mara wa inda suka samu nasara aiki domin fitar da wato inda ake so a wakilta daga wala'alla wani hali da suke ciki ko na rashin daɗi ne.
To idan ya kasance abin Allah ya kiyaye a ce ba ni ne na samu nasara ba, na kalli cewa wanda kuma ya samu nasara mai son al'umma ne, mai kuma kishi ne, to hakan zai iya yiwa mu ba da shawarwari domin a ciyar da yankin mu gaba.
Amma na za a bar jam'iyyar kenan a koma wacan?
A babu wannan magana.
Honorable Jamila Abdulsamad Nasidi kenan, ɗan takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Ungogo na jam'iyyar SDP. Daga yankin kudancin Kano kuwa, Abdulmuttalib Gaya ya shigo da taya murna bisa nasarar jam'iyyar NNPP tare da kira wajen zaɓin Abba Gida Gida a zaɓen da ke tafe.
Ina gode wa Allah nasarar da Allah ya ba mu ta cin zaɓen Dr. Gali Mustapha Tijjani da Kawu Sumaila. To kuma ina ƙara ba mutane shawara na jihar Kano gaba ɗaya su fito mu zaɓa Abba Gida Gida a gwamnan jihar Kano da Mamudu Tajo ƙaramar hukumar Gaya. Wa Dr. mai gidana Dr. Honorable Abdullahi Mamudu Gaya, ina ba shi shawara da ya riƙe mutane na kirki, wanda ya riƙe ba mutanen kirki ba ne, ba sa taimakawa mutane da komai, ya ƙi jin shawara ta, to ga yau ta bare da shi, ni ba da ni ta bare ba. Da haka ina shawartar mutanen jihar Kano a fito ranar zaɓe a ƙara zaɓar jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi a ƙarƙashin Abba Gida Gida. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya mana canji na alkhairi.
Abdulmutallib Gaya kenan na jam'iyyar NNPP. Ko da dai a ƙaramar hukumar Bunkure, Balaraba Ozil ne ke cewa mai faruwa ta riga ya ta faru dangane da zaɓin Honorable Kabiru Alhassan Rurum a matsayin wakilin ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure.
Magana kace na ce ai duk ta ƙare, zaɓe ne na Turaki, an riga an yi, kuma Turaki ya ci zaɓe da ƙuri'a mai ɗimbin yawa. Wannan abokan takarsa ma sun san cewa Turaki ya ba su ruwa 100%, musamman mai girma gwamna ya tabbatar da cewa Turaki Turaki ne tunda ya keto hazo da shi kuma har ya kai shi ƙasa. Don haka mu yanzu ai sai dai mu gode wa Allah. Magana maimaita magana, kowa da ya zaɓi Turaki ko bai zaɓe shi ba, ana tunan cece kuce, duk ba shi ba ne. Nasara Allah ya kawo ta inda mutane ba su zato ba, ta inda mukiya ba su zato ba. Dan duk wannan abubuwan da cewa wani yayi me ba mu gani ba, mun ga dattijawa da suka yi alwashin cewa da sun kawo ƙuri'u mai ɗimbin yawa ta wacce za a kada Turaki, wanda kuma a ƙarshe mazaɓar su ma bata zo ba, bantare akwatin su ma ba su iya ci ba. Da haka duk irin wannan abun kunya mun ga mutane da yawa wanda suka zaga kansu abun kunya, suka zaga kansu abun faɗi, wanda suka yi kiyayya da Turaki dan kada ya zama, yau gashi ya zama da ƙuri'u masu ɗimbin yawa, wanda kuma yau gashi abin alfaharin mu ne, mai gidanmu ya yi takara da gwamna, ya kada gwamna. Da haka duk wanda abun alfahari ne, duk wanda ke son Turaki kawai iza gefe ya tsaya kawai muna ya gode wa Allah. Magana kace na ce cewa wane ya yi ko wane bai ba, duk ta ƙare. Da haka yanzu magana mulki za a zo a shimfiɗa. Da haka wannan duk wanda ya tamki Turaki, Turaki ya sani, wannan bai tamki Turaki ba kuma Turaki ma ya sani. Da haka wannan magana ce ta wanda zo daga baya ko wasu masu kai kawo masu neman gindin zama. Da haka magana ta ƙare, mun san wanda suka Turaki, mun san wanda ba su Turaki ba. Da haka magana ake yi ta yanzu, magana ya za a shimfiɗa aiki, za a shimfiɗa ayyuka ta aikace da aka yi wa talakawa, kamar musamman aikace da aka hana Turaki na cewa dan kada a bar shi ya ci zaɓe ko dan a daƙile shi. To yanzu wanda ya hana ya ji kunya, jama'a kuma sun gane cewa ba mutum ne da yake ƙaunar su ba, ba dattijo da yake son su ba ne, ba mutum ne da yake son ci gaban su ba, mutum ne mai son ya samu kuɗi ko ya san yake so ya yi mulki. To mulki yayi ya gama, Turaki kuma ina kan yin mulki kuma yanzu ya fara da yardar Allah. Da haka za mu zo mu yi maganganu akan aikace aikace da aka hana na Turaki ko su ƙarasa ko kuma mu zo mu yi bincike ya ake ciki.
Balaraba Ozil kenan, matashi daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. A dai waɗancan yankuna, Abubakar Murtala Kibiya ya shigo da tallata Dakta Nasiru Yusuf Gawuna a kujerar gwamnan Kano.
Muna kira ga al'ummar Kibiyar Rano Bunkure da su zaɓi mai girma Dr. Nasiru Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Garo don ɗorawa da aikace-aikacen da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar a wannan masarautu, na samar mana da masarauta a garin Rano, na gyara cikin Rano, na gyara hanyar mu daga Ƙarfi zuwa Sumaila, na samar mana da ci gaba a wannan yanki namu, na bunƙasa harkar noma da bunƙasa ilimin addinin musulunci da bunƙasa harkokin abin da ya shafi zamantakewa na al'umma. Muna kira ga al'umma a saka alheri da alheri, a tabbatar mana da wannan bawan Allah, domin shi Nasir Gawunan nan mutum ne mai mushimma, mutum ne na kirki, mutum ne wanda yake ƙaunar al'umma, yake tausaya musu. Muna kira ga al'umma da su.
Su zo su ba da goyon baya a wannan zaɓe insha Allahu ranar 18 ga wata. Kada ku sake ku zaɓi wacce jam'iyya ta gwari, domin me idan fa mai gwarin ya hau fa ba fa shi ɗan gwamnan da ici shi zai aikin ba. Kun sani wanda ya ɗauke mana giran daga local government shi zai ɗora aikace aikace, wanda ya zo in mana ruso a gari ba a yi mana 5 km nan ba shi zai ɗora ga aikace aikace. Muna kiran ku da ku guji wannan jam'iyya ta gwari. Gwari fa in ya riɓe fa ba daɗi.
Abubakar Murtala Kibiya kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu shigowa ya da wani kira ga ahalin Kwankwasiya tare da fatan nasara ga Abba Gida Gida a zaɓen gwamnan Kano.
Nake roƙon masoya Kwankwasiya da Abba Gida Gida, nake roƙon wannan rana da aka ƙara ɗagawa, to nake so fargar da 'yan uwa masoya tafiyar Kwankwasiya wanda Allah ya ba iko. Azumin da zami na ran Alhamis daga shi sai zaɓe. Nake roƙon 'yan uwa da abokan arzika mu lizumci wannan azumi na ran Alhamis, mu sa Abba, mu yi addu'a a ciki wannan tafiyar. Ubangiji Allah, duk mai kawo mana kutungwila a cikin wannan al'amari da wanda yake so ya shigo mana da harkar fitina, Allah kai mana maganinsa, Allah ka tsugunar da shi a wannan rana. Kuma muna roƙon 'yan uwa a tashi a yi ta addu'a, mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan, Allah zai mana maganin su.
Kuna zargin kamar akwai wata kutungwila ne a batun ɗaga zaɓen da aka yi?
Akwai, to amma ba wani abu da za mu miƙa Allah al'amarinsa, mu ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan shine maganin mu da shi.
Alhaji Mustapha Muhammad Tinubu kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Zaharaddini S. Kabara jiyo shi muka yi na wasu jawabai yayin wata ziyara da suka kai wa Musa Ahmad Ɗanganyau, shugaban cibiyar koyar da sana'o'i ta Ɗanganyau.
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya mana ta kamo wannan babban kifi bisa kiraye-kirayen da muka ta yi a baya. To muna gode wa Allah da Allah ya bamu wannan dama. Yau Alhaji Musa Ahmad Ɗanganyau, ambasadan zaman lafiya, ambasadan koya wa mutane sana'o'i, ambasadan sa mutane su dogara da kansu. To muna gode wa Allah bisa yau ya ce duk mutane wanda suke ƙarƙashin sa, da wanda ya koya wa sana'a, da wanda ya wa aure, da wanda ya taimaka, duk a haɗu a ɗunguma a zaɓi mai girma Ramadanan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda dama a baya mun faɗa shi Malam Musa Ahmad Ɗan Ganyau gaba ɗaya mu'amalarsa da rayuwarsa ta gini ne akan taimakon al'umma. Don haka Malam Musa Ahmad Ɗan Ganyau da mun gaya masa bai cancanta ya je bi tsari irin na wayannan mutanen 'yan awon igiya ba, mutanen da ba sa taimakon kowa, ba sa taimakon al'umma, daga su sai 'ya'yansu. Shi kuma Malam Musa Ahmad Ɗan Ganyau ko me ya samu a duniya tunaninsa al'umma, tunaninsa talakawa, tunaninsa samari da 'yan mata da zawarawa, duk su ne a zuciyarsa, su ne a ransa. To don haka muka ga cewar mi mai wannan kira ya to amsa kira na wannan tafiya tamu, saboda da shi da Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ka haitaini irin su ɗaya, taimakon al'umma suka sa a gaban su kuma ci suke yi, kuma da ƙarfin ikon Allah yadda muka zo yau muka karɓe ka muka baka wannan award ɗin, to da yadda Allah haka za mu zo kana munna muna munna, Injiniya Abba Kabir Yusuf yana munna. Dan haka yanzu wannan sako da muka zo muka kawo, to yanzu mun karɓi sako, za mu je mu nemi mai girma Garba Ibrahim Diso, saboda shi ne zababben dan majalisar tarayya na karamar hukumar Gwale, tunda wannan abin dama ta fi ƙarfi a Gwale, duk da gaba ɗayan jihar Kano ba inda babu wayannan cibiyoyi, da mai girma Abdulmajid mai rigar fata, sai shi ma saurayi ne mai son a koyar da mutane sana'o'i saboda su dogara da kansu.
Zaharaddini S. Kabara kenan daga NNPP karamar hukumar birni. Shi kuwa dattijo Sani Garka ɗan Batta shigowa ya da wani roƙo ga shugaban ƙasa kan batun wadatuwar kuɗaɗe a hannun jama'a.
Na zo in roƙi mai girma Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya. Ina roƙonka a matsayina na sarkin yaƙinka da kai da Ganduje, don Allah don Annabi, wato mutane masu ajiya a banki, don Allah ka umarci gwamnan banki, shi kuma ya umarci shingen bankuna na Najeriya gaba ɗaya su saka wa mutane kuɗaɗensu da suka ajiye a banki. Abba, Ka ɗauki kuɗinka ka kai banki ajiya kuma ka je karɓa a hana ka.
Baba. Wai ba kuɗi ne a bankunan ko kuwa?
Akwai kuɗi, umarni suke jira na mai girma gwamnan banki, shi kuma gwamnan banki yana sauran umarnin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To dan Allah shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a matsayina na sarkin yaƙinka da kai da Ganduje, dan Allah dan Annabi ka umarci gwamnan banki ya umarci Mutane a sukan musu kayan aiki. Abba.
Baba.
Wato ‘'yan uwanmu na ƙauye, geransu ya faɗi, dawarsu ta faɗi, masararsu ta faɗi, garin rogo ya faɗi, maiwa ta faɗi, wake ya faɗi, awakinsu sun faɗi, tumakinsu duk sun faɗi, shanunsu sun faɗi, amma takin zamani bai faɗi ba.
Wai wace iriyar faɗuwa, baba?
Ana sai da masara 25,000, yanzu ya zama 14,000 ta manomi.
Hakan ba ci gaba bane ba?
Ina fa ci gaba to, da sai a ce taki ya faɗi, fetur ya faɗi, kananzir ya faɗi, bakin mai ya faɗi, gas ya faɗi, wannan duk na gwamnati ne, ba wanda ya faɗi.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan SA a kunshin gwamnatin Gandujiya. Gwamnatin da a wannan rana rahotanni suka tabbatar da cewa jagoran gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wata ganawar rufe ƙofa da sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau, wadda wasu ke cewa anya kuwa babu wani abu da ke tafiya a ƙarƙashin ƙasa ko kuwa wani shiri ne na neman ƙawancen siyasa. Ko ma dai yaya ne, lokaci ne kaɗai ka iya alƙalancin me zai je ya zo, amma gabanin nan za mu nannaɗe tabarmar shirin a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.